Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, yau ina so ne zan yi tsokaci dangane da comment ɗin da muke samu daga cikin ainihin masoyanmu masu kallon programs ɗinmu. Na farko dai za mu miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan kuma ga ɗimbin masu ainihin kallon mu a tagwayen channels ɗinmu guda biyu. Muna da Salinga TV wanda ke shi aka fi sani, sannan kuma daga baya wani yanayi ya kawo har muka ƙirƙiri wani channel ɗin, YouTube channel, shi kuma Salinga Pi Network. To, duka guda biyun mun gode ma Allah, domin Allah baya kuskure. Duk abin da kaga ya faru, da yardan Allah ya faru. In Allah bai so ba, bai kuma ba da iko ba, bai ga dama ba, hakan ba zai faru ba. Kuma akan so dama duk mutum mai imani ya yarda da cewa Allah baya kuskure, kuma komai da yardan Allah yake faruwa. Kamar yadda na ce ne, zan yi tsokaci dangane da comment ɗin da muke samu dangane da ɗimbin masoyanmu a ko'ina suke a duniya, musamman ma a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka inda ake Hausa, da kuma waɗansu nahiyoyin ma da ba Afirka ba ne, irin su US da kuma UK da kuma dai sauran gurare. Duka akwai ƴan uwanmu waɗanda waɗansu Hausawa ne musulmai, waɗansu kuma ba ma musulmai ba ne amma suna jin yaren Hausa. Kuma waɗansu ɗin ma za ka ga ba sa jin yaren Hausa amma kuma suna dai kallo, saboda zamani ya kawo wanda za ka iya translating ɗin abubuwan da mutum yake faɗa zuwa ga yaren da za ka ji. To, alhamdulillahi, su ma muna ganin comment ɗinsu, su ma in muka yi abin da suke yi, translation ɗin yana gaya mana abubuwan da suke faɗa. To, mun gode. Inda muka yi kurakurai, babu shakka ana gyara mana, kuma muna jin daɗi haka, musamman ma waɗanda sukan yi sharhi akan guri kaza, guri kaza, ga yanda ya kamata, ga yanda ya kamata. Gaskiya muna jin daɗi sosai. Waƴansu kuma zagi ma za su yi, fa ni'ima, kowa da irin tarbiyyan gidansu dama. Yes. An ce wai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Wani zai maka gyara ne ta hanya mai kyau, wani kuma a'a, zagin ka ma kawai zai yi. To, shi kuma ƙila irin tarbiyyan gidansu kenan. Well, masha Allah, alhamdulillah, an dai kalli channels ɗin, an ga kuma abin da aka gani na yabawa an yaba, na kuma gyara kuma ana gyara. Kuma alhamdulillah muna karɓan gyara daidai gwargwado hali. Akwai tsokaci da nake so in yi dangane da comment ɗin abin da ya shafi ainihin crypto. Babu shakka ni ban ce ina da ilimin crypto ba, amma ina zama da waɗanda suke da ilimin kuma ina tsintan abubuwan da nake tsinta. Sannan kuma daidai gwargwado ina karanta abubuwan da nake karanta, wanda Allah ya bani iko kuma wanda Allah ya fahimtar da ni in fahimta, duk da ba yaren da na saba ji ba ne Hausa. Da Turanci ne ake yi, wanda ban gane ba nakan tambayi masana in ce guri kaza me ake nufi da sauransu, kuma ina fahimta haka. Mu malamai sun ce mana mafi alkhairin ku shine duk wanda al'umma za su amfana daga gare shi. Yau ko da mutum za ka yi sanadiyya ya samu abin da zai je ya sai ma iyalin shi, ko da lokan gero ne ko lokan masara ko shinkafa ko ya sayi doya ko ya sayi tumatir ko sanadiyyan ka, to ina ganin gaskiya ka ci riba a tunani irin nawa, amma ba mamaki na yi kuskure. Akwai wanda suke ganin cewa kwata-kwata harkan crypto damfara ce, yaudara ce. Wa'yansu kuma da suke harkan kuma suka yi karatu a harkan kuma sukan kawo hujjojinsu, sukan nuna cewa ba duka ne damfara ba, kamar yadda al'umma dama sun kasu kashi biyu ne ko uku. Akwai the good, the bad, the ugly. Well, amma mu nan za mu yi amfani da the good, the bad ne. Duk abin da kake yi akwai alkhairinsa, akwai kuma rashin alkhairinsa mafi yawanci. Amma akwai wanda yake shi alkhairi ne kaɗai, kamar ibada, shi ba shi da rashin alkhairi a ciki, wannan alkhairi ne gaba ɗaya saboda umarni ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. So now abin da nake so mu fahimta shine, a lokacin da ka kalli wani program ka ji kai a matsayinka na kai bai maka ba, to wani fa yana can ya yi mishi. Ina so da Allah mu sa wannan a zuciyarmu. Wani yana can shi program ɗin ya yi mishi. Ko wanda ya min comment cewa za su yi unsubscribing a channels ɗina saboda na sa waƙar Naziru. Kai kaɗai kai wannan magana. Wa'yansu kuma 10 ka su kuma sun yaba. So now kai mun adalci ko kuma kai ma kanka adalci. Ɗaya zan zaɓa ko 10 zan zaɓa? Shi yasa na gaya maka na ce ka yi haƙuri idan kai ba ka so.
Wasunka suna so. Kaga in aka ce wasunka suna da yawa kenan, ba mutum ɗaya ba. Shi duk in za ka yi program, dole ne a samu wanda ya mishi, a samu wanda bai mishi ba. Kai ko taguwa ka sa riga sutura wannan, wani yana kallon ka zai ce, "Kai, masha Allah, wannan yayi." Wani, "Dube shi can, bai ma iya sa kaya ba." So haka rayuwan yake. Wani malamin mu yake gaya mana cewa idan ka ce za ka bi rayuwar maganganun mutane, to kamar fensir ne. Idan ka feƙe fensir, wani zai ce maka shi ya fi son shi da tsini, wani kuma zai ce mishi, "Kai, ni ban son shi da tsini." So haka fensir ɗinka zai ƙare ba tare da ka yi rubutun abin da kake so ka yi ba, ka yi don ka faranta ma ainihin wani rai. So almuhim shine ka yi abin da kake ganin shine daidai. Yawwa, da fata kuma Allah shi datar da mu. Ba na kushe ku da kuke cewa ba mu iya ba, dama ni na ce ban iya ba, koyo nake yi tsakani da Allah, kowa ya sani. Yau ban taɓa cewa ni na iya ba, wallahi koyo nake yi har yanzu. Sannan kuma masu yi mana gyara su kira mu, su rubuto mana, su tako ma har studios ɗinmu suna zuwa kuma su ce gaskiya alhamdulillah. Domin kullum Allah ya ji ƙan Khalifa Baba Ahmed, ya gafarta mishi kuma ya kai haske kabarinsa. Ya gaya min abubuwa, ya ce duk lokacin da ka zauna a studio aka sa maka kyamara za ka yi program, to ka sani mutane guda huɗu ne suke kallon ka, babu na biyar ɗinsu. Kuma ka sani in har ka san waɗannan mutane guda huɗun da suke kallon ka, to kowanne a cikinsu ka ba shi haƙƙinsa, to za ka zauna lafiya kuma za ka yi program ɗinka lafiya. So in kun kai miliyan ne masu kallon mu, to ni na sani mutane a cikin miliyan ɗin nan dukkan ku na kasa ku gida ne kashi huɗu. Na farko, in za ka yi program, ka sani akwai wanda ya fi ka, ya shanye ka, ya dama ka. Akwai kuma wanda kai ɗin ka fi shi. Akwai kuma wanda yake kuma daidai kuke. Akwai kuma wanda yake shi kwata-kwata yana kallo ne, bai ma san me yake kallo ba, ko ka yi daidai ko baka yi daidai ba, abin da ya dame shi dai ya kalla. Waɗannan mutanen guda huɗu, duk lokacin da za ka yi shiri a talabijin ko a rediyo, to su ne suke zama suke kallon ka. Allah ya saka ma Khalifa, ya ji ƙanshi, ya gafarta mishi. Kuma har gobe na riƙe wannan. Shi yasa in ka ce min ban yi daidai ba, zan ce na gode, ya daidai ɗin yake. Wannan shine magana. Kuma kullum nakan sa akwai iyayena kuma suna kallo na, in ban yi daidai ba za su kira ni su ce ka yi kuskure ko ka faɗi waɗansu kalamai wanda bai dace ba, ka gyara. Kuma mukan zo mu retrieve mu gyara, mu retracting ɗin maganar mu mu gyara. So muna godiya ƙwarai da gaske da ɗimbin masu kallo, amma ina so a sani ba mutum ɗaya yake kallon mu ba. So bayan da za mu ce za mu faranta maka rai kai kaɗai, sannan dubban mutane kuma mu baƙanta musu rai, ba zai yiwu ba. So to Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Mu kuma mun gode da masu subscribing ɗin channels ɗinmu, wanda suke share ɗin videos ɗinmu kuma suke commenting. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ba ma programs don mu ci zarafin wani ko mu ci mutuncin wani ko an karantar da mu a addinin mu, ni musulmi ne, an ce cin mutuncin musulmi ko wanda ma ba musulmi ba haramun ne. Domin akwai wani malami ma da ya ce har in ka mutu, duk sallanka, duk azuminka, duk kaza ɗinka, ka mutu kana cin mutuncin musulmi ɗan uwanka ko ma wanda ba musulmi ba, to Allah ba zai barka ba. So ba ma tunanin mu zo nan mu ci mutuncin wani. Muna ƙoƙari ne mu isar da abin da Allah ya hore mana domin mu gudu tare mu tsira tare. Da fata Allah shi taimake mu kuma ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullah.